Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na farraƙo. Mun zo muku da laƙani na farraƙo mujarrabi da yardar Allah. Abin da ake nufi da farraƙo shine idan ana so a raba saurayi da budurwa, ko idan ana so a raba 'yan mata guda biyu, ko idan ana so a raba namiji da namiji, insha Allahu ta'ala. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma kuma sai aka fahimci a wannan soyayya da suke yi ɗin babu alkhairi, to za a iya amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan abokantakar tasu, a wannan ƙawancen nasu ba alkhairi, to za a iya amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne da namiji suke yin abokantaka, sai aka fahimci a wannan abokantakar nasu babu alkhairi, to za a iya amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su, insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye, insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraƙo. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma sai iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin da yake zuwa wajen 'yar tasu ba mutumin kirki ba ne, kuma kun hana 'yarku tsayuwa da wannan saurayin amma ta ƙi, to za ku yi amfani da wannan sirrin domin ko kun raba 'yarku da wannan saurayin, ko kuma iyayen saurayin ne ɗanku yake zuwa wajen wata yarinya zance, sai kuka samu labarin wannan yarinyar ba mutumiyar kirki ba ne kuma kun hana ɗan naku zuwa amma ya ƙi, to za ku yi amfani da wannan sirrin domin ko kun raba ɗanku da wannan yarinya. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu, ko kana da 'ya, 'yarka tana abokantaka da wata yarinya, to sai ka samu labarin waccan yarinyar ba mutumiyar kirki ba ne, to za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka raba 'yarka da wannan yarinya. Ko kuma kana da ɗa ko kina da ɗa, ɗanka ko ɗanki yana yawo da mutanen banza, kin hana shi ko ka hana shi amma ya ƙi, to za ku yi amfani da wannan sirrin domin ko kun raba ɗanku da yawo da abokanai na banza. Ko kuma aka samu ubangida da yaronsa, sai ya zama ubangidan yana cutar yaron ko yaron ne yake cutar ubangidan, to za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Domin wannan sirri ne na farraƙo mujarrabi mai ƙarfin gaske, sai dai in ba a yi wannan sirrin ba, amma wannan sirrin in dai an yi shi don a raba saurayi da budurwa to za su rabu. In dai an yi shi don raba namiji da namiji to za su rabu. In dai an yi shi don raba mace da mace za su rabu insha Allahu ta'ala. To sai dai 'yan uwa ku ƙara yi mana haƙuri saboda a bisa tsarin mu na yadda muke ba da sirri na farraƙo shine gaskiya mu ba ma cewa ga yanda ake yin sirrin, har sai idan mutum ya tuntuɓe mu ya faɗa mana. Idan mun ga wannan abun ya kamata ya dace, to in ko mun ga abun bai kamata ba bai dace ba, to dama ba mu faɗa ma balle mutum ya ce zai je zai yi shi insha Allahu ta'ala. Kuma sannan idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko idan mutum yana so za a yi masa wani aiki akan waƴansu buƙatunsa, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. Kuma 'yan uwa muna ba da taimako ɓangarori da dama.
Idan namiji saurayi kana da budurwa, kana so za ka mallake budurwarka, muna ba da wannan taimakon. Ko kuma miji ne kake da mata amma matarka ba ta yi ma biyayya, insha Allah muna ba da taimako a wannan ɓangaren. Ko kuma ke ce mace kina da miji amma mijinki baya ya kyautata miki, to muna ba da taimako wannan ɓangaren. Ko kuma mace ne budurwa ko bazawara kina so ki samu miji ki aure, muna ba da taimako a wannan ɓangaren. Insha Allahu da dai sauran dukkanin buƙatu gabaki ɗaya. Kuma sannan muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Irin mutanen Nijar, Libya, Burkina Faso, Chadi, Mali, Algeria, Togo, Kamaru, duka muna irin su Central Africa, Sudan, Cote d'Ivoire, muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Su Ghana, muna yi wa kowa fatan alkhairi. Bisalam.